Don ku kare mutuncinku. Iyayena mata, ku sa 'ya'yanku su yi karatu don ku tsare musu darajarsu. Duk ɗan da aka ba shi ilimi, aka ba shi karatu, to an sa shi a makarantar 'yanci. An sa shi a makarantar 'yanci, zai sami 'yanci, bai zai wulaƙanta ba, bai zai tozarta ba. Dan alkawari ne, duk wani mai ilimi Allah zai tsare mai darajarsa. Ilimin nan kuma kowane irin ilimi ne.
Masha Allah.
Da haka ku sa 'ya'yanku su yi karatu, kuma ku je ku yi karatu. Matan aure da suke zaune a cikin gidaje ba sa zuwa makaranta, ku je makaranta, ku nemi izinin mazajen ku, ku je ku yi karatu. Zaman mace haka a gida ba ta komai, ba ta da ilimi, akwai haɗari ƙwarai. Idan mai gidanki ya baki dama, hatta makarantar boko ki je ki yi, shekara nawa ne za ki ki gama. Ki tsare mutuncinki, ki saka hijabinki, ki lulluɓe jikinki, ki kare mutuncinki, nuna ke mata aure ne, za a tsare miki darajarki. Akwai mata da yawa a garin nan, a jami'o'in mun nan, a kwalejojin mun nan, duk suna zuwa suna karatu, mata ne na aure. Suna zuwa suna karatu, kuma Allah ya tsare musu darajarsu, ba su tozarta ba, ba su wulaƙanta ba, kuma wani bai ci musu mutunci ba.
Masha Allah.
Yawanci in kin ga mace ta lalace irin wannan, to daman ko da ma ba ta da auren ma, daman a lalace take. Amma duk mace mai tarbiyya da ta samu tarbiyya da kulawa, wallahi za ta je ta yi karatunta a jami'a ko a kwaleji lami lafiya kalau. Sannan kuma in aiki ne ma, za ta je ta yi aikin ta lami lafiya kalau. Akwai mata masu mutunci suna yin aiki.
Masha Allah.
Yawwa, masu mutunci. Wallahi akwai matar da na gani ta burge ni a babbar ma'aikata, da hijabinta da niƙabinta, ofis ɗinta ba a mata wasa.
Da kyau.
Aiki kawai shi ake yi. Kuma da sallayarta, lokacin sallah zai tana walaha a ofis ɗinta wallahi. Kuma ba a zuwa wai a mata hira ko wani wasanni, tsoronta ma ake ji a ma'aikatar.
Da kyau.
Ba wai ita tafi kowa matsayi ba, amma wallahi ta kare mutuncinta, sai ka ji ana hajiya.
Sai Allah ya kare ta.
Eh, malama hajiya, malama hajiya. To kin ga tana aikin ta, tana rufe asirin kanta, tana yi wa iyalinta da mai gidanta, yana samun amfani shi ma. To irin wannan muke so a samu mata masu kiyayewa, masu kamewa, waɗanda za su yi ilimi, su yi karatu. Yanzu ko karatun ƙur'an nan da ake magana, yaran mu 'yan mata, wallahi duk yanzu idan kika je gurin saukar ƙur'ani, za ki ga majoratin waɗanda suke haddan nan 'yan mata ne. Akwai makarantar da na je kwanan nan saukar ƙur'ani a garin nan, wallahi mace kawai ta fi mace 70 ta haddace ƙur'ani.
Da kyau.
100 da wani abu ne suka hadda, amma wallahi majoratin mahaddatan nan mata ne. Na shi yanzu kin ga wannan Duk yara ne 'yan mata, gaba ɗayansu 'yan mata, 'yan 17, 18, 19, 20, 21 da 2, duk sun haddace izu 60 zanzan gaba ɗaya.
Duk yara.
Wata tana jami'a, wata tana NCE a lokacin, wata za a yi auren tan an yi saukata. Yanzu kin ga wannan, duk wanda ya aure ta ai ya aure jari.
A sosai.
To yaya iyaye za su bar 'ya'yansu ba sa tura su yi karatu?
Gaskiya.
Gaskiya daidai gwargwado a garin nan akwai makarantu na islamiyu na mutunci da ana kula da karatun yara 'yan mata. Muna addu'a sosai wa samari matasa mahaddata Alkur'ani da malaman islamiyya. Wallahi, wallahi, wallahi suna ƙoƙari, wanda gwamnati ya kamata ta girmama su, ta mutunta su. Hidimar da suke bayarwa nan matasan, duk wani gari, abin da zai baki mamaki, duk wata unguwa, duk wani ɓangare a garin nan zaki ga akwai islamiyu ko? To zaki tarar da yaran mu ne matasa, shabab, ɗaliban ilimi suke karantar da yaran nan.
Karantarwa ko suka buɗe makarantar.
Suka buɗe makarantar, amma ki duba gudunmuwar da suke bawa al'umma, ba wanda isan da su, ba wanda isan da su. Su haddatar da yara ƙur'ani, duk shekara sai an yi saukar ƙur'ani.
Ga hadisan Annabi.
Su gayyato Su gayyato sarki, su gayyato wane ne, su gayyato ciyaman, su gayyato wani babban malami. Kullum aikin kenan. Yanzu nan zan fito, sai da aka gayyace ni saukar ƙur'ani.
Masha Allah.
To wallahi za ki ga waɗannan suna ƙoƙari, amma ni damuwata ba a ma san suna yi ba.
Ba a san suna yi ba su ba.
Yawwa, Yawwa, bare su samu wani tallafi a gwamnati ma ta ba su wani award ko wani girmama su ko wata ƙungiyar su ko na a san, yawwa, bai wa Allah.
Bare su samu wani tallafi. A san kana yi.
To suna ƙoƙari. So muna kira ga iyaye su rinka tura 'ya'yansu su yi karatu, kamar yadda Ummu Waraka ta haddace Alkur'ani mai girma. Saboda ta hadda Alkur'ani ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta, ya ce mutanen gidanki ki je ki zama liman. Wannan ita ce mace liman.
Ita akan kanta.
Kwarai kuwa, limamiya ce. In akwai liman namiji, to akwai limamiya mace.
Namiji, ita kuma. Masha Allah.
Ummu Waraka amara Annabi sallallahu alaihi wasallama an ta umma ahla dariha. Annabi ya umarce ta da ta je ta yi limanci wato wa mutanen gidanta.
Da mata kenan.
Na'am.
Mace tana yi wa mata ne limanci yan uwanta, ba wai ta yi wa maza ba.
Mm. Na'am.
Tana da mai kiran sallah namiji, da haka shi mai kiran sallah sai zo ya kira mata sallah.
Mm. Mm.
In ya kira sallah sai ya tafiyarsa, sai kuma mata su taru a gidanta.
Sai a yi sallah. Sai ta ja su jam'i.
Saboda tana da Ƙur'ani ƙwarai kuwa. Dama ai annabi ya ce ya ummu nasa aqra'uhum li kitabillah, wanda zai yi mutane limanci shine wanda ya fi kowa karatun Alƙur'ani mai girma.
Mm. Masha Allah.
Don haka Ummu Waraka tana yin limanci. Akwai saɓanin malamai a dangane da limancin mace, shin mace za ta yi limanci ko ba za ta yi ba? Da wasu daga cikin malamai sun tafi akan ya halatta wato mace ta yi wa 'yan uwanta limanci. Ya za a yi to?
Mm.
Za ta yi wuce, 'yan uwanta mata suna bayanta, saboda wannan hadisin Ummu Waraka.
Mm.
Imamu Daraqutni, Allah ya yi masa rahama, ya ce ya juzu li ahli lil mar'ati an ta umma ahla dariha. Ya halatta mace wato ta yi wa mutanen gidanta limanci, kamar mata da 'yan mata da yara abin nan da sauransu, je ta musu limanci.
Mm.
Haka Imamu da yawa daga cikin malamai suka tafi, amma Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya tafi akan cewa bai halatta ba, da wasu daga cikin malaman Hanafiya suka tafi akan cewa bai halatta ba.
Mm. Mm.
Wata riwayar kuma an tafi akan Abu Hanifa yana halatta a yi. Almuhim dai tunda annabi ya halatta, watakila su hadisan ne ba su zo musu ba, ko sun zo musu ta wata hanya wadda bata inganta ba wajen su.
Mm. Mm.
Ya halatta mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, ba fa ta yi wa maza ba.
Mm. Iya mata kawai.
Yawwa, iya mata. An samu wasu masu wuce gona da iri, sai ki ga sun naɗa limamin juma'a ma mace.
Mm. Mm.
Wannan ba daidai ba ne a naɗa limamiya ta juma'a ta yi huɗu ba, har ana ɗaukan hoto ana wannan.
Mm.
Saba sunna ne, kuma saba shari'a ne, kuma akwai fitina a ciki.
No.
Ba inda za a yi mace ta zo ta yi wa maza limanci, wannan ba a yi, sai dai ta yi wa 'yan uwanta mata.
Mm.
A wata riwaya za ta tsaya a tsakiyarsu, a yi sahun a miƙe, sai ita tana tsakiya tana karatu, suna ji, in ta yi ruku'i ta yi ruku su yi ruku'i.
Mm.
Da haka yanzu a irin makarantunmu na mata ba laifi makarantun islamiyya ko na boko a samu mahaddaciyar Ƙur'ani a naɗa ta ita ce limamiya, tana yi wa 'yan uwanta mata limanci.
Mm. Mm. Ba sai sun bi babban masallaci ba kenan.
Ba sai sun je sun bi babban masallaci ba, suna haɗuwa da maza ba bai yi ba, sai dai in babu wadda za ta yi.
Na'am. Mm.
Amma in akwai wadda za ta yi, a ware musu wurin su yi, saboda dalilin hadisin Ummu Waraka.
Mm. Mm. Na'am.
Manzon Allah ya umarce ta ta je ta yi wa mata limanci. Amma fa ina jaddadawa, iya mata za ta yi wa, banda maza, 'yan uwanta mata za ta yi wa.
Mm. Ban da maza.
Namiji ne yake iya yin limanci wa mata, yi wa maza ma limanci gabaki ɗaya.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har ziyara yake kai mata ita Ummu Waraka, saboda matsayinta, saboda darajarta, saboda ɗaukakarta.
Mm. Mm.
Masha Allah, tana cikin matan da annabi yana kai mata ziyara, kamar yadda ya tabbata manzon Allah yana kai ziyara wa amma wannan Rumaisa Ummu Sulaim kenan, matar Abu Talha al-Ansari. Ita ma babbar mace ce, manzon Allah yana kai mata ziyara, ta dafa mai abinci a gida, har ma ya kwanta ya bacci ya kailula a gidanta.
Mm. Mm. Mm.
Akwai manyan mata masu daraja a da wanda za ga mutane masu kima suna zuwa gidanta a ci abinci, a yi zumunci.
Haka.
Amma yanzu ba a yi gaskiya. Ko da yake akwai wata mata da na gani a Zaria, wata hajiya dattijuwa mai arziki, masha Allah.
Mm. Masha.
To ita tana koyi da irin su Ummu Waraka ɗin nan da matar Abu Talha al-Ansari.
Mm.
Mace ce ta yi shekaru, ta masha Allah tana da girma, ta tsufa da 'ya'yanta, tana da arziki.
Mm. Mm.
Sai kiga gidanta gida ne na manyan mutane suna zuwa, ko maza haka wani lokacin su je sai a musu abinci su ci, su zauna a falo a turo, kawai aikinta ta yi abinci ta ciyar da mutane.
Mm. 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 Da kyau.
Yanzu ita wannan matar haka kurin, ai eh ƙwarai ko malama, ko ki ga duk juma'a in ai da juma'a zai ga mutane masu mutunci suna zuwa gidanta a zauna a yi zumunci.
Haka kawai. Saboda zumunci. Masha. Mm.
To ai ta zama uwa, ta zama kaka, kin gane ko?
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa. Mm.
Sai abin nan, sai a je ta yi abinci, a zauna a ci abinci, a yi zumunci, a gaggaisa da juna.
Mm. Mm.
To ita ma wannan mata da nake gaya miki a Zaria, na ganta a wata rana mun je wa'azi, aka ce a gidanta za mu je, gidan hajiya wance ce.
Mm.
Aka ce a ita duk malami idan ya zo garin nan wa'azi Sai an kai shi, za ta yi mai abinci na mutunci.
sai an kai shi wajen ta. Masha Allah.
Wallahi kuma kullum Qur'ani ne a gabanta da kallon karatuttuka da sauraron rediyo na wa'azukan malamai.
Masha Allah.
Ta riƙe wannan girmar da ta ji wani abu da ga kuma duk wata juma'a da kika sani, to gidanta fa akwai abinci, kiga 'ya'ya da jikoki a ci abinci, a yi zumunci, a yi barkwanci. To irin wannan matan muna buƙatar su, ya kamata a same su wanda Ai zumunci yana da daɗi.
Same su gaskiya. Yana da daɗi.
An yi sallar juma'a, wancan ya je a ta fito da abinci ana ci. To Allah ya hore.
Ana ci, ana gaisawa, ana tuna da.
Ƙwarai kuwa.
Ana zumunci.
Kuma ana nuna wa 'ya'ya zumunci.
Eh, zumunci.
Yawanci irin wannan zaki ga suna da zumunci, suna da mutunci, suna koya wa 'ya'ya cewa a kula da kaza, a kula da kaza. To amma yanzu yawanci ruwa ta yi wa mutane yawa. Kuma irin waɗannan zaki ga suna da 'ya'ya ma'aikata, suna turo musu da kuɗi. To ya kamata an samu mace, babbar mace da take da babban ɗa yana da aiki, ita ma ta ɗauki wannan gabara a gyara gida, a ciyar da mutane. Mutane ne ba wai tari tarkace ba fa. Kin gane? Mutane masu kima.
Na gane, na gane, masu kima.
Yawwa, mutane masu kima, masu daraja, ana zuwa ana zumunci. Wannan abu ne mai kyau. To Ummu Waraka, Annabi yana kai mata ziyara, ya je gidanta ta bashi abinci ya ci. Wallahi so ai koyi da ita.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda na muku bayani, Allah ya taimake ta, ta haddace Qur'ani kam kaf gabaki ɗaya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Badar, zai je yaƙin Badar, sai ta ce da shi: "Idan li fa akhruj ma'ak, ya manzon Allah, ka min izini, ina so in fita tare da kai. Idan li fa akhruj ma'ak, zan je in taimaka, fa udawi jarhakum, marasa lafiyan ku da masu ciwo a cikin ku zan yi musu magani." To malama, ki ji wani ƙari, Ummu Waraka likita ce kuma.
Shine na ji ka ce.
Ƙwarai kuwa.
Ta ce ta yi musu magani.
Jinya. Likita ce. Kin ga wannan yake nuna mana muhimmancin mata Su yi ilimi, hajiya.
su yi ilimi.
Yanzu wannan da jahilci take musu.
Wani mutum.
Kuma kin ga ashe hatta lokacin Annabi akwai matan da suke jinya, aikin jinya, nursing. Nursing ce Ummu Waraka.
Ba wai daga sama ba, daga sama aka ɗauko abun ba.
A'a.
Tun usuli.
Abu yana addinin mu ne, malama.
Ƙwarai kuwa.
Amma ni abin da yake damuna, iyaye zaki ga wasu suna da yara 'yan mata masu basira, maimakon a sahale musu su shiga makarantar nan su je su yi karatu, su yi school of nursing, su yi school of midwifery, su je su yi nursing degree, su je su yi medicine, su yi karatun likitanci, su zo su yaye mana bakin cikin da yake damu mu a cikin wannan al'umma. Ba daɗi me bakin ciki.
Sai a ƙi mai da hankali a kansu.
Ba za a yi ba.
Subhanallah.
Ba za a yi ba. Yanzu wani da yarinya ta kai shekara 17, 18, shikenan shi kawai ya samu ya sallame ta ta bar gida. Ya kamata ka yi tunanin ka gina rayuwar yarka ta yi ilimi, ta amfanar da al'umma. Yanzu waye ba zai ji daɗi ba ya je asibitin Aminu Kano ya ga yarsa likita ce da hijabinta da niƙabinta, tana aiki, tana taimakon mutane? Yanzu mun fa nan, malama, a al'adarmu duk wacce take likita ce, duk unguwarsu gaba ɗaya, duk wanda zai je Murtala ko zai je Aminu Kano ko zai je kaza da sauransu, wallahi ita zai nema.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan hidima, me yasa ba ma barin 'ya'yanmu su je su yi karatun nan, su yi ilimi? Mace ta duba 'yar uwarta mace.
Malam, baka ganin hakan yana da nasaba da tsadar abubuwa? Za a ga karatun wato sai wanda Allah ya taimake shi yake da abubuwa.
Hajiya, kina ji na, malama?
Na jin ka.
Tun kafin al'amura su yi tsada, muna da ɗan duhun kai da toshewar tunani a wannan janibin.
Game da haka din.
Muna kuka, ba wanda baya kuka akan cewa ya je kai matarsa namiji ya duba ta. Mata larura su sai yan uwansu mata, malama.
Yake.
Yanzu akwai matar da wallahi ba za ta iya zama gaban likita namiji ta gaya masa larurar ta ba.
Ko da ko za ta kashe ta.
Wallahi ba za ta faɗa ba.
Gaskiya.
Wallahi ba za ta faɗa ba. To abin da muke so shine, me yasa iyayenmu ba za su tura 'ya'yansu mata su yi wannan karatun don su taimaki 'yan uwansu mata ba? Yanzu misalin mace ta buɗe kemis a unguwa, duk matan unguwan ita za ta yi musu allura, ita za ta wanke musu gyambo, ita za ta duba larurarsu, ita za ta karɓi haihuwa, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza.
In haihuwa zo.
Yanzu ba za mu so wannan ba?
So kai, malam.
Za mu so. To in muna so ku sai mun sa sun yi karatu, tunda ba da ka ake ba.
Yanzu ita wannan Ummu Warakan ai koya ta yi.
Koya ta yi.
Ya za a yi ta je tujawil jarha ba tare da ilimi ba?
Wane mutum?
To daɗin ma da babu matsalolin rayuwar ana gudu, ballantana yanzu da matsaloli. To in akwai matsaloli da tsadar rayuwa, malama, ai akwai masu kuɗi. Yanzu mutum ɗaya, na taɓa yin wani wa'azi wata rana akan irin wannan. Wani ya kiran daga wani gari ya ce, "Wallahi malam, na ji abin da ka faɗa, na sa an nema min yara 'yan mata masu basira, na ɗauki nauyin karatun su na nursing daga farkon shekara har zuwa ƙarshen su, ne zan biya kuɗin makaranta da uniform da littattafansu. Malam, ban san su ba, suna gidajen iyayensu." Na ce, "Allah maka albarka."
Amin. Allah isa yadda kake wannan shirin, malam, wani iji shi ma eh.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Ya ce kuma duk shekara, malam, sai na ɗebi wasu. Banan ɗin nan da nake maka magana na ɗebi wasu. Ya ce kuma za su zo su gama, fata na kawai su gama, Allah ba su mazaje na ƙwarai da za su aure su, su ba su dama su je asibitoci su yi aiki, su taimaki mutane. Malama, ki ga mace tana haihuwa tana birgima, ya kamata yar uwarta ce take duba ta, wallahi.
Illallah Muhammadu
Fi sabilillahi. Ya kamata yanzu larurori da suke shafar mata, da ya shafi matekukansu ko ya shafi wani private part ɗinsu, ba daɗi mace ta je gaban namiji, wallahi.
Bai kamata ba.
Ba daɗi. Ni ina ganin gaskiya Allah ya mana arziki da rufin asirin Za mu iya abin nan sauransu.
Wanda za a iya yin hakan. Hannun dama ya cuɗi na hagu.
Kwarai kuwa. Yanzu wasu guraren da aka ci gaba, malama, fa asibitoci suke buɗewa da school of nursing da school of wane ne suke buɗewa private.
Sosai.
Za ki ga mata mata ce gaba ɗaya, school of nursing gaba ɗaya ta mata. Saboda me? Mata su shiga aikin jinya yana da kyau. Ina gaya wa 'yan uwa musulmi masu sauraron wannan shiri, a zamanin Annabi fa akwai likitoci mata masu aikin jinya. Na Aisha ma tana aikin jinya.
Likita ce.
Likita ce na Aisha. Dan har Urwa yana tambayanta, yana cewa, "Wai ke kuwa mama, yaya aka yi kika san magunguna?" Ta ce tsabar zama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So na yadda cewa akwai matsaloli a makarantu, matsalar tarbiyya, matsalar kunya, matsalar kaza.
Kaji fa.
To amma abin da muke cewa, kowa ya gina tarbiyyar yarsa a gida, ya yi ƙoƙari kuma a ci gaba da bibiyarta, ana kula da ita. Ba mu kore samuwar barna ba, dan da yawa wasu suna kin barin 'ya'yansu je su yi karatu saboda gudun fitina, kuma suna da gaskiya. Mutum bai zai so ya tarbiyyantar da yarsa kuma ta je ta faɗa cikin fitina ba. To amma kuma in mun ga ga fitina, ga wata fitinar kuma, mun ninki mai su duk sun yi aure sun tafi gida. To wa zai je asibitin? Sai dai a ɗebin wani ƙabilu daga wasu jihohi, ƙabilu, malama, ƙabila, mace ƙabila za a ɗauko daga wata jiha a zo tana mana sabis a nan gurin ta, tana yi wa matan mu tsawa. Mace musulma za ta haihu, wata ƙabila tana daka mata tsawa, kaza kaza. Wata ta zo haihuwa tana cewa ta daka mata tsawa take, "Lokacin da kika je mijinki ya miki ciki, ina ina sai haihuwa, ba ku da aiki, matan Hausawa Fulani ce ai haihuwa haihuwa kullum haihuwa." Ta zazzage ta a gurin. To kaga, kin ga irin wannan bai da daɗi, amma idan naka ne, ya za ka yi? So muna kira ga mutane, mu muna karanta wannan tarihi ne na sahabbai da matan sahabbai, mu koyi da su. Da ka Ummu Waraka ta ce, "Ka bani dama mu je yaƙin Badar dan in yi jinya ga marasa lafiya." Sannan kuma wa umarridu mardakum, ki ji fa. Wa udawi jarhakum wa umarridu mardakum. Zan yi gyara, zan yi jinya, wato zan magance ciwukan masu ciwo a cikin ku, wanda aka sare su da wuka, wanda takwabi, wanda suka karye. Mace ce fa take yi musu fa, malama. Sannan kuma masu jinya marasa lafiyan ku, ni zan yi jinya su. Ashe aikin jinya, mace ta je ta yi aikin jinya, ashe yana da asali, ashe yana da tushe. Mace ta je ta yi aikin jinya, ga Ummu Waraka nan tana yin aikin jinya, ga kuma malama ce ta addini. Ha, ashe mace za ta iya abu guda biyu, ta zama ustaziya, malamar addini mai da'awa, sannan kuma ta zo mai ilimin boko da wayewa. Ki duba wannan fa akan mace ce guda ɗaya, malama. Wai yanzu nan fa a gurguje ne muna tafi a guje, wallahi ba mu kawo maganganun malamai da irin fiƙihun da yake cikin rayuwar wannan baiwar Allah, wato Ummu Waraka ba. So wannan abubuwan ta ce za ta yi, ta ce la'allallah azza wa jalla yuhdiya ilayya ash-shahada, ina fatan in naje na bika watakila Allah ya bani kyautar shahada. Ki duba, zan je na yi jinyar mamata a wannan marasa lafiya, zan musu kaza, zan musu kaza, ko ni ma na samu shahada.
Wato ba don kuɗi ba, ba don kaza ba, don kaza ba. Dama da suka yi magana
ina magana kuɗi kuma ana maganar sahabbai
ma ayi akan ya yake da suna manufa.
Imana, imana, abinda nake nufi kenan.
Imana. Abin da zai yi akan manufa, kaga ita manufarta shine ta samu shahada.
Ta samu shahada. Aiki ne za ta je ta saboda Allah na samu shahada.
Muna kira ga 'yan uwanmu mata, don Allah, likitoci masu aiki a asibitoci da nursing, ku rinka taimakon 'yan uwanku talakawa mata da suke zuwa asibiti. Mace mai rauni ce, ko don karɓan kati, ko don neman ɗakin likita, ko don ganawa da ita.
Kuma ita akan kanta ya kamata ta san haka.
Dole ma.
Ita ma mace ce.
Ita ma mace ce, mace ita ta san lalurar, amma wacce wallahi ba a iya tunkararta, faɗa ne da ita. Gashi Allah ya bata ilimin, babba ce, amma ba a tunkaranta. Amma to ke meye matsayinki yanzu na mace? Wace gudunmuwa kika bayar wa 'yan uwanki mata a asibitin da kike aiki ko wannan clinic din da kike aiki? Ya kamata mace ta ja 'yar uwarta mace ta taimake ta. Yan uwa, me kuke nema yanzu? Wasu sai gansu wallahi tun kafin asuba suke tafiya asibiti, wasu daga ƙauye, wata ta fito daga Sumaila, wata daga Ɗanbatta, wata ta fito daga Kargo, wata ta fito daga ina ne, sun taho sun yi sammako za su zo asibitin Murtala ko Aminu Kano. Wallahi wasu a ƙasa za yi gansu a kwakwanci, gyangyaɗi yana ɗaukan su. Suna buƙatar su yanki kati su ga likitan da ya kai, suna buƙatar taimako. Yanzu malama asibiti fa, bari in gaya miki wani abu guda, na rantse miki da Allah guda ɗaya, don ki gane cewa akwai buƙatar a taimaka wa musamman mata asibiti. Idan kin zo kina neman wani lab kaɗai da zaki wani test, yanzu misali irin asibitin Aminu Kano, sai mutum ya ɓata da yawa. Wallahi ko ɗan gari in ya je sai ya yi tambaya, saboda duniya ce guda. Je ka wuri kaza, bilayi kaza, a ce ai sun tashi daga nan, koma nan gurin. Muna kira ga ma'aikata, don Allah su rinka taimakon waɗanda suke baƙi ba su da ido a asibitocin nan, a rinka nuna musu hanya, a taimaka musu. Kar mutum ya zo ya tambaye ka naki dalla malam je ka gaba, ni ban san gurin ba. Wai shi wai aiki yake, ya fa san gurin ba bai sani ba, amma dalla malam je ka gaba, ni ban san wurin ba. Ko kuma ne maka mugun kwatance, ya ce bi ta nan kai ta tafiya, in ka je can ƙarshe ka tambaya, kuma ba nan bane ba.
Ba nan bane.
To yanzu misalin mace da ta taho da goyo da ɗa ɗaya biyu, ta kawo 'ya'yanta, tana neman likita, tana da ciwo, tana neman inda ake ciwon kunne ko asibitin yara ko inda ake kaza, wallahi sai an tambaya. Ni ɗin nan da nake miki wazi, wallahi na je Aminu Kano, wallahi sai na yi tambaya.
Subhanallah.
Wallahi to ai ake ma haka.
Gaskiya.
Ko ba ai gaskiya ne.
Gaskiya.
Saboda girman gurin da kuma irin ofisoshin kenan, akwai hanyoyin da za a taimaki mutane da yawa da dama. Yanzu wannan Ummu Waraka ta ce ta bi manzon Allah yaƙin Badar don ta taimaki mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yanzu ke Allah baki ilimi, kin yi digiri, kin samu aiki, an baki ofa, kina ɗaukar albashi, kina cikin AC, kina duba mutane, kina kaza, kina da kaza, to sai ɗan ƙaramin taimako ya gagara?
Bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Bai kamata.
Yanzu wannan aikin da take na jinya, biyan ta ake? Ba biyan ta ake ba. So ashe ya kamata mu ma mu bada wata gudunmawa bayan kuɗin da gwamnati take biyan mu. To kuma ya kamata mu ma mu bada wata gudunmawa ga wannan ainihin al'umma ta mu. Allah ya sa matan mu wato su yi koyi da wannan baiwar Allah Ummu Waraka.
Masha Allah. To, lokaci dai ya riga ya ƙure, amma ga saƙo guda biyu da ya kamata makaranta. Ta ce, "Assalamu alaikum malama, ina tare da ku kuma muna jin daɗin shirin nan ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi malam, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya jagora."
Amin.
Daga Umma Ali Aminu Kurna.
Amin. Allah ya mata albarka, mun gode. Ummu Ali.
Masha Allah. Sai wannan saƙon ya ce, "Assalam malama, muna godiya da wannan faɗakarwa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan babban al'amari ne, Allah ya kawo mana ɗauki, amin."
Ya rabbi.
Amma fa mu tashi mu farka, Allah ya mai da malam gida lafiya. Daga Malam Abdulkadir Yusuf Taskar Alheri Gobirawa.